Bulama Bukarti ya karyata zargin El-Rufa'i kan biyan kuɗaɗen fansa da ake ba 'yan bindiga da ya faɗa.
Ranar muka yi magana da kai nake cewa Bulama Bukarti suna ƙoƙari wajen bibiyar gaskiya da ƙarya. Shi yasa wani lokaci in sun yi magana nakan jinjina musu, wani lokaci kuma in sun yi nakan ce ba su tsananta bincike ba. Ai a nan Bulama Bukarti abin da ya faɗa wa El-Rufa'i daidai ne, ya gano ya kuma ga ƙaryar da aka zo aka yi wa gwamnati. To a nan mu ne mara adalci, mu ne mara godiya. Domin wanda zai ga kayi daidai ice kayi daidai, inda ka gaza ice ka gaza, wannan ai masoyi ne kaman Qur'ani.
Wato El-Rufa'i sai ya tashi tsaye ya nemi maganin ido da baki domin daina shan fama a ƙarƙashin gwamnatin APC.
To ai tara'i tarafa man yayi, kai ne kake faɗa akan kanka kai kaɗai. Baka tausayawa al'umma irin nasarar da al'umma suka yi, baka farin ciki da nasarar da al'umma suka yi. To ba sai a baka kai kaɗai kai ta faɗan ka kai kaɗai ba?
To a nan kuma cewa aka yi masu kiran a sauya hafsoshin tsaron Najeriya suna da wata ɓoyayyen manufa, in ji Sanata Ali Ndume.
Masu laifi ne, wakilan masu laifi ne, wakilan 'yan ta'adda ne dama. Kaga ba Indima ba, kowaye gaskiya ta zo kansa sai ya faɗe ta. Ai gaskiya dokin ƙarfe ce, Kabiru. Ai Sofa Musa da Malam Nuhu da wannan ministocin Badar da Matawalle, idan ɗan arewa bai taya su da addu'a ba har ya zama su zai koma yana zagiye ne musu kazafin a cire su, to sai mu ce mun bar shi da Allah ko waye.
Ban gane ba.
Gaban da Bahaushe ya ce mun baka da fitowar rana da faduwar, to an shara kake musu, me za su yi? Kama kowa za su yi su yanka? Su fa abin da mutane suke so gaba ɗaya a ce duk wani mai laifi a Najeriya ya an kashe shi. To haka ake yi?
Su dai 'yan Najeriya abin da suka ce ga shugabannin tsaron ƙasar nan shayi ne kawai, amma kuma suga baya ji.
Su suke ganin haka, su koma su yi bacci man su ga ikon Allah. Jami'an tsaron da za su ɗauke hannun su kai ka sha ruwa, kaga Kabiru.
Na'am.
Allah ya taimaki ministocinmu na tsaro da shugabanninmu na tsaro su Christopher Musa, ya saka musu da alkhairi. Wannan abin da suke yi, mu da muka dage muna faɗar abin da suke dan su ji daɗi su ƙara dagewa. Ba son zuciya ne yasa muka zo muna faɗa ba. Su kuma mutane da suke fitowa daban-daban yanzu suka gano gaske su suke faɗa. Ai muna yaba musu da jinjina musu domin suna yau juna adalci. Idan mutanen nan suka gaza inda suka gaza, ai ana gaya musu cewa sun gaza. Haka suke yin haƙuri su tashi su ƙara dagewa, ko ba haka suke yi ba?
To a nan kuma ƙalubalantar gwamnatin taku ake yi.
To bismillah.
Aka ce rayuwa na ƙara tsananta a mulkin shugaba Tinubu, ba za mu aminta da ₦70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ba, in ji ma'aikatan Najeriya.
Ba daɗi tana gidan na ƙoshi, Kabiru.
Eh?
Eh, duk sanda ka ji yaro yana cewa abinci ba daɗi, to ƙoshi yayi, gidan wadata yake.
To.
Eh, su fito su shagwabe, gwamnatin su ce sai da shagwaba da shagwabewa da ɓararrajewa.
Hofa.
Mu ma tunan buka tuna da mu masu masara an hau kansu ta sako talaka ina auna araha. Da an muka ɗau albashi muna sayan masara, mun ɗau 70,000 muna sayan masara 80,000. To yanzu dama ta samu mun ɗau 70,000 muna sayan masara 30,000. Ƙara mana gata, ƙara mana lauma, mu ma a tuna da mu. Shagwaba ce. Shagwaba gurin ɗan gata, shagwaba gurin ɗan gata. Ai muna jinjina musu su ma muna gode musu. Ku nema sarkin gata ta ku ne yanzu zai ƙara muku, shi baya son komai banda ku ji daɗi.
Babu baƙin ciki ba ƙyashi?
Ba bakin ciki ba kyashi, tunan kowa, tunan bugatan mutane. Ai ina so in gaya maka duk inda ka samu wata ƙofa kai ba matsayin ka ɗan Najeriya ko ka tunan ɗan jarida ka ce yan jaridan Najeriya muna fama da rashin kwamfiyutocin mu duk sun bi sun lala za ka ga ruwan kwamfuta.
Kai na baba, kai na baba.
Tunan mai jiran korafi mai jiran sauraro.
Amma dai fetur ya gagara ku sauke wa 'yan Najeriya shi.
A fetur ma gashi nan ana ta bindigarsa, Dangote ya karya, gwamnati ta karya, ana ta rage farashi a hankali kwabo da ɗari.
Har yanzu talakan ƙasa baya iya zubawa a babur ya je gidan gaisuwa.
Ana rage mana jin daɗi. To ai da ma yana da babur ɗin ne.
Eh.
Mutum nawa ne ba su da mashin ɗin? Ka sha wannan magana ina gaya ma cewa ka gode Allah kana da abun hawa.
Na baba, na baba.
Eh, gwanin jaki kara yake nema, gwanin mashin kuma sai ya nemi fetur.
To yanzu an ce dai shugaba Tinubu an sake hango shi a ƙasar Faransa, sun gana da shugaban ƙasar Faransa.
Eh.
Aka ce dan Allah ke zuwa yi ne a ƙasar Faransa, wannan abu fa akwai lam'a da abin tambaya.
To ita Najeriya ai kullum ɗauki take neman abin da ya shafi tsaro ko? Sannan ma mun yi maganar nan da kai na ce ba ma ƙera bindigo Najeriya ko?
Ina.
Ba kuma ma ƙera bama bamai a Najeriya ko?
Amma kuna ƙerawa ba su da mugunta, masu ɗan ƙaramin zango ne.
To su kuma ministocin mu na tsaro da shugaban tsaro Christopher Musa sun hana Tinubu ya zauna kawai. Duk inda suka ji wani makami mai da ɗan jirgin da yake zaga shi kadai yana sakin bam a gari. Sai su ce masa je ka sayo mana. Eh, yau ina Faransa, jibi yana Birtaniya, gata yana Amerika. Haka zai ta sayo musu kayan aiki ana kawo musu ana zubiya sai an kau da 'yan ta'adda.
Ka ce ba shi da lokacin da zai tsaya a Najeriya saurari matsalolin isa ake tafiya kawai haka.
Shi yake da lokaci saboda lokacin ne ma 'yan Najeriya suke aikensa, a aikensa ake yi.
Ai duk girman mai gida ɗa ne yaro ne a gun matarsa.
Amma dai Peter Obi ya magana sabuwa.
To me yace Peter Obi?
Ya ce muddin babu wutar lantarki a Najeriya, to ba ƙuri'ar 'yan Najeriya ga shugaba Tinubu a zaɓen da ke tafe.
A ina ƙara kira ga gwamnati a saki wutar lantarki. Eh, wannan kawai laifinsa da yace kar a zaɓe mu, amma dai kira a saka ni ma ina ƙara kira ga fadar shugaban ƙasa. A yi ƙoƙari a gyara ɓangaren wutar lantarki, muna nema.